Sauti na 10, tarihin Annabi da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bayan hana sunna, menene zai maye gurbin sunna Annabi? Mutane biyu ko nau'i biyu, sarakuna da kuma wayanda halifofi ko sarakuna suka ba su izinin ba da fitawa, su ne kawai suke iya ba da magana ko sauti. Don haka za mu ga umara suke ba da fatawa a matakin farko, kuma sun zama masdar a yanzu rubutacce wanda zai ba da gudunmawa wajen tarihin musulunci da kuma tarihin Annabi. Don haka idan sarki ya kasance baya ƙauna Annabi, babin da zai faɗa sai ƙiyayya ga Annabi, amma cikin hikima da wayo da mutane ba za su gano shi ba. Idan kuma mai ba da fatawa wanda aka ba da izini gare shi ya kasance ya jahilci shari'a, ko munafiki ne, ko mai son rusa musulunci, shi ma abin da zai kenan, ba za mu samu ingantaccen tarihin Annabi a wajensa ba. Mun yi nuni da wasu masadir dangane da faɗin halifa na biyu yayin da yake cewa da wani, ya kake ba da fatawa ga mutane kai ba amir ba? Ƙarin masadir akwai Hayatus Sahaba juz'i na 3 shafi na 286, da Al-Musannaf na San'ani juz'i na 8 shafi na 301, da juz'i na 11 shafi na 328. Shi yasa za mu ga Abdullahi bin Umar idan aka tambaye shi ba da fatawa yakan ce tafi zuwa amir wanda al'amuran mutane suke hannunsa a wuyansa. Duba Taratibul Idariya juz'i na 2 shafi na 367. Kuma wannan ne ma ya sa Abdullahi bin Umar yake yadda Sa'id bin Jubair ya zama mai ba da fatawa, yana cewa wannan al'amari ne na umara, sarakuna. Ya zo a cikin Tabakatul Kubra na Ibn Sa'ad juz'i na 6 shafi na 174. Shi yasa ma idan wani abu ya zo Musayyab bin Rafi na daga hukunci babu shi a littafi ko sunna da ta shahara wannan lokaci, sai ya ce wannan sawafil umara ne, wata abuwa ne da suka keɓanci sarakuna. Ibn Hormuz yana cewa na riski mutanen Madina babu littafi babu sunna, wato ba Kur'ani ake cewa ba kuma sunna ba. Al'amura suna faruwa sai sarakuna su duba al'amarin a ciki su ga me za su yi. Duba Jami'a Bayanin Ilm juz'i na 2 shafi na 174. Amma mutanen da aka yadda su ba da fatawa a wannan lokaci sun hada da uwar muminai Aisha. Ta kasance ta keɓanta da ba da fatawa a lokacin halifancin Abubakar da Umar da Usman hatta rasu. Halifa biyu Umar da Usman suna aika mata sai su tambaye ta game da sunan. Duba Hayatus Sahaba juz'i na 3 shafi na 298, 288 zuwa da 89, da Tabakatul Kubra juz'i na 4 shafi na 189. Amma Marwan bin Hakam yake cewa ya za a tambayi wani alhali a cikinmu akwai matan annabinmu kuma iyayenmu. Duba Al-Musannaf na San'ani juz'i na 1 shafi na 166, da Kashful Asrar na Musnad al-Bazzar juz'i na 2 shafi na 196, da Majma'uz Zawaid juz'i na 4 shafi na 324. Tarihin musulunci ya tabbatar da cewa uwar muminai ba ta son wani ya kasance ya yi munafasa, ya yi gogayya da ita a cikin wannan matsayi. Shi yasa za mu ga wasu samari ba su yarda da matsayin da aka ɗauka ba, da kuma ita matakin da ta ɗauka na rashin son wani ya zamanto ya yi gogayya da ita a wannan fage. Har sai ta kai Zaidu bin Sabit yana cewa mu muka fi sanin manzon Allah fiye da Aisha. Domin Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 5 shafi na 185. Har ila yau bata gushe ba, ba ta jin daɗin ya kasance wani yana tare da ita, yana kusa da ita. Shi yasa ma ta yi fushi sosai, kamar yadda take gaya Urwa. Ya mamakin Abu Huraira zai zo ya zauna kusa da ɗakina Yana ba da hadisi yana cewa daga manzon Allah, hamma yana jiyar da ni wannan, na kasance ina tasbihi. Da ba dan ya tafi ba har na gama tasbihi na, da na yi masa raddi. Wannan shine matakin da ta ɗauka idan ta samu wani yana ba da hadisi, musamman ma abin da ta ɗauka Abu Huraira, abin da ya mata isgili ne da wulaƙanci, da har zai zo jikin ɗakin ta yana gaya mutane hadisin manzon Allah. Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 6 shafi na 157, sai Muslim juz'i na 8 shafi na 229, Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 2 shafi na 607, Bi Dawo da rakami na 3655, Buhari a cikin Manaqib juz'i na 6 shafi na 422. Zaid bin Sabit ma ya kasance cikin masu ba da fatawa wayanda aka yi musu izini su ba da fatawa a lokacin Umar da Uthman. Duba Hayatu Sahaba juz'i na 3 shafi na 288 da Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad juz'i na 4 shafi na 175. Haka nan ma Abdurrahman bin Auf yana daga cikin mutane wanda yake shi na uku a lissafin da muka lissafo wanda yake ba da fatawa, shi ma duba Hayatar Sahaba juz'i na 3 shafi na 287. Sai Abu Musa al-Ash'ari shi ma yana cikin masu ba da fatawa. Mu duba Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 4 shafi na 393. Ya kasance a da yana ba mutane fatawa akan matsaloli da suka shafi abin da manzon Allah ya hukunci a kai. Amma sai wani mutum ya gaya masa cewa ai Halifa Nabi Umar bin Khattab ya yi canje-canje a cikin wasu matsaloli, musamman manasikul hajj. Don haka sai umarni da mutane su bar abin da ya ba su fatawa da shi daga manzon Allah, su yi riko da abin da halifa ya ce a yi. Duk Musnad Ahmad bin Hanbal juzi na 4 shafi na 393. Sai Abu Huraira, wanda shi ma aka ba shi izinin ba da fatawa da ruwaya bayan hana shi. Duba Albidaya wan Nihaya juz'i na 8 shafi na 107, da Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 2 shafi na 603, da Sunna Qabla Tadwin shafi na 458. Halifofi daban-daban na musulmi sun hana kuma wasu ba da fatawa saboda wasu dalilai daban-daban. Misali, Mu'awiya hana Abdullahi bin Amr bin As ba da fatawa. Abdullahi bin Amr bin As yana da ruwayar fi'atul bagiya za ta kashe Ammar, da hadisin wani sarki zai mulki daga Kahtan, har Mu'awiya yana cewa da baban Abdullah, wato Amr bin As, ka wadatar da mu daga mahaukacinka, ma'ana ka sa mahaukacinka ya mana shiru. Sai Mu'awiya ya kira Abdullahi bin Amr bin As da mahaukaci. Duba Ansabul Ashraf juz'i na 2 shafi na 312 zuwa 313, da tahqiqin Mahamudi na wannan littafin, da Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'd juz'i na 3 shafi na 253, da sauran littattafai masu dama. Amma shi kuma Abdullahi bin Umar, Mu'awiya hana shi ba da fatawa saboda hadisin kada Allah ya ƙosar da cikin Mu'awiya, da hadisin la'anar Mu'awiya da babansa da ɗan uwansa da sauransu da ya rawaito. Shi yasa ma Mu'awiya ce idan na sake jin ya ba da hadisi sai na sare wuyansa. Duba Siffin na Munkari shafi na 220, da Kamusar Rijal, da littafin Algadir juz'i na 10 shafi na 352. Daga cikin irin ruwayoyinsa akwai cewa Mu'awiya zai mutu ba akan musulunci ba. Ka duba Siffin na Munkari shafi na 217 zuwa 220, da Kamus Rijal da Algadir da aka yi nuni zuwa gare su. Bayan ba da fatawa ta sarakuna da wanda aka yadda da su da mai gurbin sunna annabi, sai mawaka da su ma aka sanya su suka mai gurbin annabi. Duba Al'agani juz'i na 4 shafi na 5 da 6, da Taratibul Idariya juz'i na 2 shafi na 300, da Zuhratul Adab juz'i na 1 shafi na 58. To akwai abubuwa da yawa dai Da suka zamanto su ne suka maye gurbin Annabi kuma suka yi tasiri wajen tarihin musulmi. Za mu yi nuni da mafi haɗari daga ciki a nan gaba, shine bawa Ahlul kitabi dama su baje kolin su a duniyar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.